Sunana Sunusi Investment Badiko a garin Kaduna. To, ina harkan provision ne, kama ga duk abubuwan masarufi. Muna saida irin shinkafa buhu, muna saida, muna ba da awo, kuma muna ba da sari. Na kwashe tsawon shekara 18 yanzu. To gaskiya kasuwanci, shi kasuwanci gaskiya sai an yi haƙuri gaskiya. Saboda idan ka fara kasuwanci akwai ƙalubale kala-kala, kuma sai ka yi haƙuri. In ka yi haƙuri za ka ci riba. Saboda akwai ƙalubale a cikin shi, kama da wurin business ɗin, location, sai kuma irin jari, sai kuma ka yi haƙuri da kwastomomi. Bashi gaskiya ana ba da bashi, ba ka isa ka ce ba wanda za ka ba bashi. Dole wani don kunyar da yake, don yanda kuke tare da shi, kana jin kunyar shi, dole ka bashi bashi gaskiya. Ba zai taɓa yiwuwa ba a ce ba za ka ba da bashi ba, dole wani sai ka bashi bashi, za ka ba da bashi. Wani kuma gaskiya shi bashi, saboda in ka ba wasu gaskiya, in ka ba da bashi gaskiya ba sa bada, wasu kuma gaskiya suna bada. Wani da zaran ka bashi bashi kuma ya riga ya bar shagon kenan. Kaga wannan kusan zan iya ce maka bai da niyyar ba da, bai da niyyar biya. Saboda ya kamata idan ka ba mutum bashi ya ci gaba da ganin shi, ka ci gaba da ganin shi kullum yana zuwa wurinka, eh, za ka iya tunanin eh yana da niyyar biyan ka. Amma wani in ka ce ka bashi bashi shikenan, ya riga ya tafi kenan, ya canza kwastomomi kenan, ya tafi kenan. Ƙalubale, na fuskanci ƙalubale kala-kala gaskiya akan wannan business ɗin nawa. Mun samu jarabawa kala-kala akan wannan business ɗin, saboda mun taɓa samun jarabawa muka kulle shago. Mun kulle shagon nan gaskiya ya kai sau uku. So amma da yake ba mu, mun fi son business ɗin, muka mai da hankalin mu, mun fi son business ɗin, ba mu son mu je mu yi abin da ba shi ba gaskiya. Saboda already business ɗin, ni tun da na tashi gaskiya ina da sha'awar business, shi yasa. Saboda da muka samu jarabawa kusan uku, muka ƙara dawowa, muka ƙara samun wata jarabawa, kuma muka ƙara dawowa, muka ƙara samun kuma wata jarabawa. Daga ƙarshe kuma kaga Allah ya ƙara ɗaukaka mu, ba abin da za mu ce ma Allah sai dai godiya. Gaskiya batun hauhawar farashi yanzu shi muke fama da shi, saboda duk kayan da ka saida yanzu gaskiya in dai ka ce ka saida shi gaskiya dole sai ka ƙara cika sannan ka sai wani. In yau ka sai abu, gobe sai ka samu ƙari, jibi ma haka, haka ake ta tafiya. Kamar ɓangaren shinkafa, ɓangaren siga, ɓangaren taliya, da duk abin da muke yin business da shi a cikin wannan kamfanin namu. Gaskiya ina kira da gwamnati daga federal har zuwa state su tashi su tewa, duk da suna iya ƙoƙarin su tashi su ƙara iya ƙoƙari dai, tunda duk da suna nan suna yi, su ɗan rage wannan hauhawar farashi, sannan kuma su ƙara jajircewa kamar yadda suke yi daga federal har zuwa state don ganin talaka ya samu sauƙi. Gaskiya ba abin da mu ce ma Allah sai godiya, saboda mun samu nasarori da dama. Kama da na yi aure a cikin wannan sana'ar, na yi gida a ciki, sannan wannan sana'a ta haifar man kuma wani shago ba ɗaya ba. Sai kuma yanzu haka ina da abubuwan da ba zan iya faɗin shi ba, wannan na bar ma kaina. Ba abin da za mu ce wa Allah sai dai mu masa godiya. Alhamdulillah. Muna ɗaukar nauyin karatun ‘ya'yanmu, muna taimaka ma iyayenmu, kuma muna taimaka ma ‘yan uwa da abokanan arziki. Muna biya ma ‘ya'yanmu makaranta, islamiyya da boko, duk a cikin wannan sana'ar. To don haka ba dai abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Allah ya ƙara mana buɗi.
Ina shawartar ɗan uwana, abokanin sana'ana, da duk sana'ar da yake, ka ɗauke ta da daraja, insha Allahu za ka samu alkhairi a cikinta. Insha Allahu muna yi ma mutane irin kwastomomin mu waɗanda muke mu'amala da su ta yau da kullum, muna masu albishir, in Allah ya yarda ba daɗewa ba muna nan za mu buɗe branch a cikin kasuwa. Lambobin mu dai, lambobin da za a iya samun mu, ko da Allah ya samu koma can ko kuma nan, za a iya da mai son kayayyakin masarufi irin wa'anda muke saidawa zai iya kiran mu ko a wani lokaci insha Allah, 081 49 59 74 21. Insha Allah in ya kira mu, in Allah da zai samu abin da ke so insha Allah.